Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, wannan ne channel namu na Tsohon Kundi. Za ku iya ganin ta, gashi. Sai ka zo nan gurin da nan da aka rubuta subscribing, sai ka danna shi. Da ka danna shi, to ka zama member. Ka zo nan gurin gefe, sai ka taɓa shi, sai ka danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sirri za ka gan shi. Wannan shi ne yake nuna cewa kana tare da mu kuma kana bin mu, insha Allah. Ku biyo mu ku sha kallo lafiya.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آية farko kenan. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آية na biyu kenan. Shine Shehu Muhammadu Mamayin dan Shehu Muhammadu Fadil dan Shehu Muhammadu Ma'ul Ainain suka ce baki ɗaya an samu labari cikakke daga bakin Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam cewa ita wannan sura ko wannan aya guda biyu na zakun zuwa ƙarshen ta, duk wanda ya rubuta ta yi laya ya sa a gidan shi, Allah zai kiyaye sharrin barayi da sharrin yan fashi. In ya sa alƙar zakun a gidan shi, ka rubuta ta kafa bakwai ka yi laya, ka sa a kwalaba, ka haƙa rami ka binne a gidanka, dafa'i ne na dukkan barayi, in ji Sayyidina wa Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad ja'akum. Rige ba. Fa'ida na biyu, sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lazimci karanta laqad ja'akum, to ba shi ba ciwon jini. Duk wanda ya lazimci karanta laqad ja'akum ko da kullum kafa ɗaya ne, to ba shi ba ciwon jini. Aljani ba zai kama shi ba. Annabi mace ne ma, aljani ba zai kama ta ba. Inda kullum tana biya laqad ja'akum, laqad ja'akum, laqad ja'akum. Ba na sa kuran ba, ba nan ilimi ake da shi. Ala saka, ala saka. Laqad ja'akum kafa ɗaya ko kafa uku, balle kafa bakwai, rige rige kenan. Kafa ɗaya ma kana da ta kullum, to jin ba zai kama ka ba. Fa'ida na uku, ko kuma a wata fa'ida na biyu, ana kiyaye idan jin ya kama wani ko ya kama wata, ko mutum na yawan mafarkin da firgici babba, namiji ko na mace, ko yaro ko yarinya, sai a rubuta mishi wannan sura, ma'ana wani ayi guda biyu, laqad ja'akum zuwa ƙarshen ta, a rubuta kafa bakwai. Mai ciwon jinnu ta mai yawan karanta ta, ciwon jinnu ba zai kama shi ba. Har ma annabi ke cewa mutum na yawan karanta ta, ko da a cikin akwai jinnin, to zai fita. Mutum na yawan karanta ta, ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In kuma Allah ya ce ya kama mutum, ya zo ce ga mishi taimako, ko ya kama wata, Allah kiyaye, sai ka sa a rubuta laqad ja'akum kafa bakwai a allo. In kuma ciwon mai zafi da sosai, a rubuta kafa 70 a allo, sai a wanke. Wannan mahaukacin a bashi riƙa sha, mai ciwon jini kenan, na mai kwana wata, Allah kiyaye. A kafa ta tana sha ko a bashi yana sha kwana 7. Ana kuma yayyafa mishi a kai, ana kuma wanke mishi huska. In namiji ne ma, na mace ne haka, ta sha, a shafa mata a huska da kai, ana mata layar da kafa ɗaya a sa mata a kai, Allah zai ba ta lafiya insha Allah. Ko a wannan satin wani ya zo ya tambaya na, zai wuce ne ma a buge wanda gaza bagaza bagaza, ina za ka je haka kake sauri? Ya ce ai shi take fama da firgici. Ya ce ne babban mutum ne ba, take tana fama da firgici, ita wai an ji asibiti, an ji asibiti, an ji asibiti, an ji asibiti, wallahi sai da suka kuɗi yanzu na ma rubuta magani ne. Ko ya kusa mai ya je Sabon gari ya sayo. A wannan sata aka yi wannan abin. Sai suka kai banda maka ka wuce ballar ga mutane kuma a kai tambayan ma ko da an gama dai. Yanzu dan ba ka yana ba ga abu ga je gari ka sa ta kafa bakwai a wanke mana ba ta shalla ko kafa ɗaya. Ran sati aka yi wannan magana kuma wallahi kaman ana kama da dama insha Allah riga sani. Na sai kaman na san zai haka, amma dama shi Allah ya sani. Na su kuma na zo nan da safe ƙarfe 10 sai ga shi kuma zai wuce a gidan sai da gun sana'a shi. In ce ya mai jikin tsawona tun daga ranar tun da aka mata bata ƙara ba. To ce wani ya ce ya je wajen wani likita canza su allura wane ne asibiti? Ai ba nasu bane, me asibiti ai ba komai ba. Ai sai da haɗa su da mahallicin su a rabbal alamina. Shi ke ganin su ke za a kore su. To kaji in ka karanta ta bai ciwon jinin ba. Allah ya kuma ke ciwon ta rubuta mishi kafa bakwai ko kafa 70 a wanke a ba shi riƙa sha kwana 7, kuma a rubuta kafa ɗaya in mace ne a ba ta tafa a kai. Wani miji ne sa aljihu a rata mishi a wuya. Allah kare mu. Fa'ida na uku, laqad ja'akum rasulun, idan za ka fita ka je tafiya sai ka ɗora hannunka na dama a kanka, ka cire hulanka, ka ɗauki hannunka na dama ka sa a tsakiyar kanka, ka dafa kanka da hannun dama, ka haka da hannun dama, sai ka je ka ja'akum kafa ɗaya. Tunda duk za ka je Allah zai kiyaye ka, za ka je lafiya ka dawo lafiya. Kafa ɗaya. Inda duk za ka je. Ga da safe Allah zai kiyaye ka gobe. Wata tafiya za ka yi Allah zai kiyaye ka duk kwanakin da ka tafiya zuwa da dawowa. Wannan kenan. Fa'ida na huɗu, na laqad ja'akum, wanda yake da gona yake so Allah ya sa gonan ta yi kyau, ta albarka, ta amfani, kuma kada a je a sace mishi amfanin gona idan ta yi. Shi ma wannan laqad ja'akum zuwa ƙarshe kafa bakwai ila ya je binne a gona. Allah ya sa gonan ta yi kyau, amfanin gonan su yi kyau, kuma Allah zai kiyaye shi daga sharrin barayi da sharrin ƙwari da tsutsotsi wanda suke ɓanna. Haka kuma wanda ke da shago ko garken dabbobi yake so Allah ya sa garken su yawa ko shagon ya albarka ya dinga karuwa, to sai ta laqad ja'akum kafa bakwai sai ya laya ya binne a shagon. In shago ne Allah zai sa dukiyar ciki dinga hauhawa ya dinga karuwa, alfarman alqur'ani, alfarman wannan sura, kuma alfarman laqad ja'akum rasulun annabi Muhammad. In kuma a garke ne sai a haƙa rami a sa laqad ja'akum ɗin nan kafa da aka layanta a cikin kwalaba sai a binne a cikin rami. Shi ma wannan garken Allah zai kiyaye barayi su shiga ciki su yi sata, in ma dabbobin sun je kiwo Allah zai kiyaye barayi su sace su. Mana da albarka a wannan garken, a su dinga hayayyafa, a su karuwa, a jaraba a gani. Ba ma san kokonto ko kai kwanta ma ka jaraba a gani. Wannan kenan. Ita kuma laqad ja'akum dama kan aya biyu ne. To aya na biyun ita ma akwai sirrinta. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan ayan na biyun shi ma tana da fa'ida. Fa'idar farko a cikin fa'idodinta, Allah kiyaye idan mutum ya yi karaya, ka gan shi ya kare, ko na mace ne ta kare, ko gocewar ƙashi, ko targaɗe, sai kama wajen ɗan in targaɗe ne za a ɗan tattara da shafa wajen. In ba karaya ne ko gocewar ƙashi, ka karye da ɗan shashafa, ba kuma a kana wahal da shi ba, kana ɗan shashafa kaɗan ne, ana bismillahir rahmanir rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kana shafa, kana shafa, zaka ji da kanka kaga kashin na haɗewa, da kanka zaka kashin na haɗewa, zaka kashin ina haɗewa. Sannan shi na sanin sirrin da manyan makamai suke zarar sun gyara Na karanta na sai ɗan sa wannan ta fara dama sai gyara yayi. Amma yanzu mafi yawanci duk ba ilimi ba laƙani, sai a gyara, daga baya za su bai yi ba, a karya, a karya. To da suna tambayar malamai ba da kai suke yi ba. Yanzu da mutum zai kama da kai. A dinga wanda masu lalura, ai addu'a ake karantawa. Addu'a ake ba laƙani ne. Wannan bai tawalla ita ake biya, bai tawalla ɗin ba ta farko daga zafin ba, daga bai tawalla zuwa ƙarshe. An gane? To wannan kenan fa'idan bai tawalla. Har yanzu kuma fa'idar shi kuma na biyu ita bai tawalla ɗin, shi ne fa'ida na shida. Ana amfani da shi, misali kana da budurwa, kana so ka aure ta, Allah ya sa ta kuma ta maka rawar kai. Ɗaya kenan. Ko kuma kana da wani mai gida, kuna harkar arziki, yana yawan cewa a kawo kaya in ga ɗan kasuwa ne, ko yana yawan zuwa siyan kaya, sai kun ga ya ɗan ja baya, kana so ya dawo. Ko kuma kai kana harkar makaranta, wani babban bako yana zuwa, ka kuma caɓawa da shi, amma daga baya kuma sai ya ɗan goce, kana so ya dawo, ga yi mishi aikin ayan fahimta wannan. To ya ake yin da fahimta wannan ɗin? Shi kenan sai ka samu sunan shi wane, kuma sunan innan shi wane, suka za ka tambaya. Sunan shi da sunan innan shi kawai. Sai ka samu daren Juma'a. Alhamis nan da dare daren Juma'a, kai alwala, kai shafa'i da wuturi, ka ɗau tasbi, ka kama Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Anta hasbi. Misali a ce sunan mutumin, misali Zaid. Sunan innan shi misali a ce Amina. Misali sunan shi Zaidu, sunan innan shi Amina misali. Sai ka ce, fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Anta hasbi ala Zaidin bin Aminat. Anta hasbi ala Zaidin bin Aminat. In ma na mace ne, anta hasbi misali ala Hindatu bintu Aminatu. Misali, duk ɗaya da aka faɗa gurin. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa azim. Anta hasbi ala Zaidin bin. Laqad ja'akum rasulun min Allah ma bil mu'minina ra'ufur rahim. Ayan farko kenan. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul azim. Ayan na biyu kenan. Shine Shehu Muhammadu Mamayin, dan Shehu Muhammadu Fadil, dan Shehu Muhammadu Ma'ul Ainain, suka ce baki ɗaya an samu labari cikakke daga bakin Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam cewa ita wannan sura ko wannan aya guda biyu na jakun zuwa ƙarshen ta, duk wanda ya rubuta ta ya laya ya sa a gidan shi, Allah zai kiyaye sharrin barayi da sharrin yan fashi. In ya sa a jakun a gidan shi, ka rubuta ta kafa bakwai ka laya, ka sa a kwalaba, ka haƙa rami ka binne a gidanka. Dafa'i ne na dukkan barayi, in ji Sayyidina wa Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad ja'akum. Rige-rige ba. Fa'ida na biyu, sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya lazimci karanta laqad ja'akum, to ba shi ba ciwon jini. Duk wanda ya lazimci karanta laqad ja'akum, ko da kullum kafa ɗaya ne, to ba shi ba ciwon jini. Aljani ba zai kama shi ba. Na mace ne ma, aljani ba zai kama ta ba. Inda kuma tana biya laqad ja'akum. Laqad ja'akum. Laqad ja'akum. Ba na san kuran ba, amfanin ilimi ake da shi. Allah saka, Allah saka. Laqad ja'akum. Kafa ɗaya ko kafa uku. Balle kafa bakwai, rige-rige kenan. Kafa ɗaya ma kana da ta kullum, to jinnu ba zai kama ka ba. Fa'ida na uku, ko kuma a wata fa'ida na biyu, Allah kiyaye, idan jinnu ya kama wani ko ya kama wata, ko mutum na yawan mafarki mai firgici, babba, namiji ko na mace, ko yaro ko yarinya, sai a rubuta mishi wannan sura, ma'ana wannan ayi guda biyu, laqad ja'akum zuwa ƙarshen ta. A rubuta ta kafa bakwai. Mai ciwon jinnu. Ya Yawan karanta ta, ciwon jini ba zai kama shi ba. Har ma Annabi ke cewa mutum na yawan karanta ta, ko da a cikin akwai jinin, to zai fita. Mutum na yawan karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In kuma Allah ya ce ya kama mutum, ya zo ya ce ga mishi taimako, ko ya kama wata, Allah kiyaye, sai ka sa a rubuta laqad ja'akum kafa bakwai a allo. In kuma ciwon mai zafi da sosai, a rubuta kafa 70 a allo, sai a wanke. Wani mahaukacin a bashi riƙa sha, mai ciwon jini kenan, na mai kwana wata, Allah kiyaye. A riƙa ba ta tana sha ko a bashi yana sha kwana 7. Ana kuma yayyafa mishi a kai